ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Yau Juma'a muna da 12 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1440 daidai, wanda ya daidai da 17 ga watan 5 miladiya shekara ta 2019. Bayan godiya ma Allah madaukakin sarki da ya sake tara mu a wannan masallaci ne albarka na Dutsen Tanshi bayan tsawon sati guda wadda ba fiskokinmu ba su ga fiskokin juna ba, kuma karatunmu ya yanke sakamakon gayyata da aka yi mini a hukumar jami'an tsaro ta ciki, wato DSS, wadda kuma gayyatar sai ta ɗanyi tsayi, ta zo ba yadda aka zata ba, har ta kai daga Bauchi ta wuce Abuja. Ta ala halin dai, da farko ina godiya ma Allah madaukakin sarki da ku kuma da kuka yi ta kuka nuna damuwanku da bakin cikinku da rashin samu na in ci gaba da karatun da nake gabatarwa a wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Da haka nan addu'o'i da kuka yi, Allah ya saka muku da alheri. Ba zan manta da waɗanda suka ba da nasu taimako ba bayan addu'a ɗin, kamar yadda na faɗa lokacin huɗuban Juma'a ta yau cewa akwai mutane musamman ciki da wajen Bauchi wadda labarin tsare ni ya ɗaga musu hankali, kuma sun ba da nasu taimako gaskiya iyakan taimako. In nan cikin Bauchi ne gaskiya zan fara da Baba Waziri, wadda gaskiyan magana Allah ya saka masa da alheri. Ya nuna damuwansa da tsare ni, wadda kuma har mutum ma guda ya tasa na musamman don aje guri na a ji halin da nake ciki. Sannan shi ma mai martaba Sarkin Bauchi, Allah ya saka masa alheri, shi kansa shi ma ya sa baki. Bayan shi akwai 'yan siyasa da dama irin su Ƙaura, irin su Dogara, irin su wakilin Bauchi, wakilin birni kai, wakilin birni ko? Da yake da wakilin Bauchi, ni na ƙara masa daga na birni ya zama na Bauchi kenan ga baki ɗaya. Wallahi shi kan ma har Abuja shi kansa ma ya tafi da motarsa musamman kan wannan matsala da ta faru. Bayan haka akwai tsohon security advisor a zamanin Ma'azu wadda ake ce masa Musa Gora. Wallahi shi ne ma mutum guda da shi ma dama tsohon jami'in tsaro ne na DSS din wanda ya ritaya, wanda ya je can. Shi ne mutum guda ma wadda a nan Bauchi dai wadda muka gana da shi, kuma ya je ya samu director din, aka kira ni muka tattauna da ni da shi. Yana mai kwantar min da hankalin cin sa dama ne hankali na a kwance ke, na san haka dai faru. Ba wani abu ne wanda ya zo unexpected ba, abu ne dama ana sa ransa da gaga ya zo a daidai kenan. Ta alhamdulillah, gaskiya Allah ya saka masa da alheri. Kamar shi kansa shi tsohon gwamnan Bauchi Muhammad Ma'azu ya yi magana, shi kan ma kusan ma da ya ji ranar da ya tsammanin ba a sake ni ba har zagi ya yi. Ka san shi ransa ya taɓa ci. Allah ya saka masa da alheri. A nan Bauchi gaskiya akwai mutane da dama. Isa Ali Pantami shi kansa yana jin cikin kwana 2 kullum yakan je bata awa 2 a wajen DSS, yana gadawa da dijin su Ganin an sake ni. Kai a jiya ma da wajen 12 dare da aka sake ni, kusan muna tare da shi a mota har lokacin da muka zo muka rabu da shi, yana ce ma mu je gidansa a ci abinci. Na ce, "Ani ba na jin yunwa, Allah zaka." To gaskiya dai akwai ire-iren su da dama, hatta Minista Adamu Adamu, minista na education, Allah saka masa alheri, ya sa baki. Dogara shi ma ya sa baki. Kai, wallahi dai akwai mutane da dama waɗanda sun sa baki akan wannan abu. Wasu ma ban san su, daga baya nake jin ƙoƙarin da suka yi. Wallahi shi kansa wanda ya mun interview a can ya nuna cewa lalle akwai wasu manya-manyan mutane waɗanda gaskiya sun sha tuntuɓan su a kaina. To ni na abin da ke son ɗan jawo hankali, mu ɗauka wannan abu jarrabawa ne, ba wata matsala ba ne. Kuma abubuwan da aka tuhume ni ba wai ko ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu ba ne, suna da ɗan dama. Kuma waɗanda suka ja waɗannan abubuwa su ɗin ma ba mutum ɗaya ba ne ba, suna da ɗan yawa. To illa iyaka kawai mu ɗauka wannan ƙaddara ne. Ba wani wanda zai cutar da kai cutar ya same ka sai Allah ya ƙaddara. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kuma ma sau da yawan lokacin zaka ga wani abu kana masa tsammanin sharri ne sai ya zama alheri. Ni fa kamun nan fa ina ga akwai alheri a cikinsa. Ni fa ina ganin akwai alheri cikinsa. Akwai wani abin da Allah ke so ya tabbatar. An gane? Kaddararsa ta yi aiki. Sai ya sa. Amma ba haka ba, ai an san wannan da'awa take tafiya da zaman lafiya. Shekara 25 tun dawowa na daga Madina, ba taɓa kashe kowa a unguwan nan ba. Ban kuma taɓa zuga wani wanda ke tare da ni ko ya ɗauki makami ko ya zanga-zanga ko ya farma wani ba. Kiristoci shaida ne, Musulmi shaida ne, ita kanta gwamnati ma shaida ne. Sai sa na ji daɗin kyakkyawan zaton da na yi muku, shine cewa na san dan kama ni ba zai sa ku fito bakin titi ku yi zanga-zanga ko ku tada hankali ba. Dan na yi ta roƙon Allah, Allah shine shaida. Kuma sai abin ya kasance haka, ba wani wanda ya ɗaga hankali, ba wanda ya tada hankali, aka zuba ma Allah idanu kuma Allah ya aikinsa. Ni kaina ma akwai waɗanda daga cikin masu kansu ma waɗanda suka kama ni, wadda ba tare na ambaci suna ba, akwai da suka so su zuga ni, ni kaina cewa in yi ƙoƙarin sanar da magoya bana su yi wani abu, saboda yana ganin kamar cewa an so a duba ƙarfina ne na magoya baya ko na almajirai na. Ko gane ba ne? Ta nace masa a wannan duk ba komai, ni ba da niyyar in zuga wani yayi wani abu. Tunda dai alallahi tawakkalna, mun dogara ga Allah, kuma Allah shi zai sa mafita. Balle ma akwai malaman da sun yi shekara 3 ba fitar da su ba. Akwai mai 5, akwai mai 6, ko ne ba ku sani ba. Balle ni a ce sati guda, kwana 7, kuma cikin kwana 7 ɗin nan da walwala. Wallahi tun daga nan sun mutunta ni. Ba cutarwa, ba muzantawa, abinci sai wadda na zaɓa ake kawo mini. Wallahi sai sun tambaye ni, "Malam, me kake so da aka yi buɗe baki, me kaso da aka so?" Kuma duk abin da na faɗa shi ake kawo mini. Kuma sun bani katifa da AC da komai ba da a nan Bauchi kenan. To wallahi da aka je ka Abuja kama abin sai fi haka can. Sai na zama kaman sarki. Aka bani palace. Ya zanto ɗakin da aka saka ni gado ne babba da katifu guda biyu. Akwai fridge, akwai AC, akwai TV, duk wani abun rayuwa dai akwai a ciki. Illa iyaka kawai abin da na rasa ganin ku da ganin iyalaina. An gane wannan? Yawwa, in ba dan ganin ku da ganin iyalaina ba da karantarwa sai ce ni kan fa ni yayi mun. In ci ne yi bacci ne nafila. In ci in koji ne yi bacci ne nafila. To ka san dan adam duk yadda yake, komin abincin da yake samu hankalinsa bai kwance, da wuya ka ga ya samu walwala, musamman kana da 'ya'ya, kana da iyalai, kana da abokai, aka ce baka tare da su, to komun daɗin da aka baka sai kaga kaman ba daɗi ba ne. To gaskiyar magana dai alhamdulillah ni ba wani kuntatawa wallahi, ko kaɗan ba a walakanta ni ba, kuma duk wanda na haɗu da su suna mutunta ni. Wallahi a nan kama kusan in na je masallacin suna kai ni masallacin sallah, ni nake limanci. A can ma wanda muke tare da su, ni nake limanci. Wato mutuntawa dai kaman dai ina gida. Sai yasa a daidai wannan lokacin ke son dan jawo hankalinku cewa gaskiya Ba abu mai daraja mai kima ga mutum kamar addini. Addinin ka shine kimanka, addinin ka shine menene darajanka. Duk wanda ya riƙe addini, duk inda ka je wallahi sai Allah ya sanya maka mafita. An gane wannan? Ko wani ya so ka kaskanta, wallahi ba za ka taba kaskanta ba, don inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah shi ke kare bayansa. Allah zai kawo maka wani taimako a lokacin da baka zato baka tsammani. Wani wanda zai maka taimakon dole ne Allah ya sa shi ya yi maka, ba yadda dai. Da kun ga ashe babu asara a ciki. So gaskiyar magana wallahi alhamdulillah, na yi godiya ma Allah madaukakin sarki da ya kaddara wannan abubuwa kuma suka zo cikin kwanciyar hankali. Dama kullum muna roƙon Allah ya jarrabe mu da abin da za mu iya. Kuma kamar yadda na faɗa da zuwa huɗu ba, sunnan Allah a ban ƙasa ita ce ba ka samun ɗaukaka sai ka sha wahala. Wannan shine gaskiyar magana. Nabi Yusuf bai samu ɗaukaka ba sai bayan fitansa daga kurkuku. Har da Allah yake cewa ya tabawwa'u fil ardi haythu yasha. Wa kazalika makkanna.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Yawa, Allah ya ce daga cikin baiwan da Annabi Yusuf Allah ya masa shine Allah ya bashi ɗaukaka da daraja a ban ƙasa ta kai ma yana jujjuya ta inda ya so, ba matsala a ciki. Allah ya ce shi baya tozarta lada na mutanen kirki. Ta inda ka zama mutumin kirki ko an jarrabe ka, insha Allah jarraba da ya wuce. Kuma kamar yadda ka sani, Allah kan jarrabi kowa ne gwargwadon imaninsa. Al'anbiya'u ashaddu bala'an thumma al'amsalu fal amsalu. Wanda ya fi ka imani zai fi ka samun jarrabawa. Gaskiyar magana, ba zai ka ce a duniya ba ka samu jarraba dai yiwu ba. Kuma waɗannan abubuwa da suke faruwa ga mutum makaranta ne, darasi ne, wani ilimi ne wadda a littafi ba za ka same shi ba. Wallahi na samu darussa da yawa a ɗan tafiya ɗin nan ta sati guda, wanda wasu abubuwa ban san su ba, kuma kamar yadda na faɗa da zuwa huɗu ba, ya ƙara min imani da yaƙini da tashin kiyama gaskiya ne. Akwai sakamako, akwai hisabi. Mutum zai rubuta, zai faɗi laifinsa da kansa, ya rubuta da hannunsa shi da kansa. Wannan abu ne babu ji a cikinsa. Saboda haka gaskiyar magana, da makaranta ce sosai wadda na koya ƙwarai ƙwarai da gaske, wadda kuma in ba da irin wannan sanadin, wannan dalili ba, wannan ilimin ba dan same shi ba. Sai yasa Allah yake cewa fasiru fil ardi fanzuru kaifa yawa. Allah Saudiya kan ce ku yi tafiya ban kasa, ku yi yawo, kar ka zama kifin rijiya. Kifin rijiya ba inda ya sani shi cikin rijiyar kawai, bai ɗauka akwai wata duniya ba. Tamma wallahi in dai ka je wata ƙasa ko wani gari ko wani yanayi da ya same ka wadda ba irin na garin ku ba, wala ka ga da ka koyi darussa da yawa ƙwarai ƙwarai da gaske. So don haka nan abin da ya faru ba wani tashin hankali, ba wani bakin ciki a jiki. Sai dai ni kawai kamar yadda na faɗa, bayan na tabbatar da kaddara ne ta yi wannan abu, amma na tausaya masu waɗanda suka yi sanadiyan yankewa wannan karatu. Abin mamaki shine wallahi akwai mata da yawa waɗanda suka dinga kuka, suna kururuwa, suna munanan addu'o'i. Kai dawa na ɗin nan ma akwai mata na san ɗaiɗai kai sun kai uku suka fashe da kuka a gurina, suna ya malam, ya Allah, wanda suka yi sanadiyan tafiyan kan nan, Allah Allah ka kama su kamo irin naka. Wala wala abin da matan nan suke nace musu, a wannan ai kaddara ne, abin da Allah ya kaddara ba kama kawa sai ya faru. Wannan abu ɗauka kaddara ne, ba wani abu ba. Sai suka ce a'a, ai ni kafin da ma su sun yi ta alkanutuma, musamman cikin Ramadan ɗin nan, inda mutane suna ɗaukan izina cikin Ramadan bai kamata a ce mai karantarwa a kama shi ba. Yanzu da ba dan Ramadan ba ne za a kama ni ma a yi wata guda ma wani ma bai sani ba in ba faɗa kai a kafafen watsa labarai ba. Amma kamar yanzu yadda ake tafsiri ɗin nan, rana ɗayan ba a ji ba za ce malam me ya faru. Yanzu Jigawa Kun san abin da ya faru bara? Wallahi tallahi ma'aikata na san wannan zai kai musu ana suka ce Radio Freedom suka ce rana ɗayan ba su saka tafsiri na ba, tashin hankali ya zo musu da mutanen gari. An dinga bugo waya, wani ya zo da kansa ya ce me ya faru ne, me ya faru ne. Sai sa bana da suka zo sayar mana suka ce wallahi inda abun yana hannunsu kyauta ma za su saya. To amma suna sayan mai kuma abu bai hannunsu. Sai suka ce to kai akwai 100,000 ma bare da suka ce sun yafe mana sun bar mana, kuma bana ma suka sake mana rage na wajen 100,000 saboda kawai ne saƙon da ake isarwa. To irin wannan mutane suna jin daɗin ana karantar da su kawai saboda mutum ko son zuciyarsa ko wani interest ko na political motivation ko interest ka sa wai ka dakatar da karatu ɗin. Ba gaskiya wanda ya haka bai yi wa kansa shawara mai kyau ba, musamman a wannan wata da addu'a ba a mayarwa, lokacin ibada, lokacin alkanutu, wani ya zuga ka ce da ka kama malami. Gaskiya ni na tausaya mu wanda ya haka, wallahi na tausaya wallahi. Kuma ni wallahi ban taba shan addu'a na alheri a rayuwa na irin wannan dan tsakani ba. Ba wai Bauchi ba kawai fa, Zaria ne, Kaduna ne, har Sokoto ne, ina har Saudiya. Kun san yanzu duniya kamar a tafin hannu take, duk abin da yake faruwa yanzu a Bauchi ko ina za a ci, ko ina za a ci. To alhamdulillah, gaskiyar magana wannan addu'o'i da aka yi min na alheri, Allah saka da alheri. Kuma baka sanin masoyanka gaskiyar magana sai lokacin da ka sadu da jarraba wata musiba ta same ka, da za ka samu masoyinka. Wallahi akwai mutane da dama, kai hatta kungiyoyi, kun ga ƙungiyar Shi'a, wallahi sun nuna bakin cikin su da abin da ya same ni. Da yawan su dawowa na ɗin nan tun a hanya wasu ke ta bugawa, kai wasu ma sun yi ƙoƙarin yin zanga zanga, na ce musu a'a, ba zanga zanga. A dai ka san mutanen na ka iso protest ne. Na ce musu a'a, a dai taya ni addu'a dai. To kaga yanzu ba na mantawa lokacin da aka kama malamin su Sheikh Ibrahim Alzakzaky, na yi wata huduba a nan. Lokacin da na yi huduba ɗin waɗansu ba su ji daɗin ta ba. Huduban shine nake cewa ya kamata gwamnati ta sake shi ko a kai shi kotu, in yana da laifi a masa hukunci. To aka kai shi kotun kuma aka ce a sake shi, ba a sake shi ba. Aka ce a gina masa gida, ba a gina masa ba. Na fito nake cewa Allah ya sauwaka, la mahalla, idan ya mutu a hannun gwamnati Allah ya sauwaka abin da dai biyo baya, ba mu son haka, babu na adalci a sake. To lokacin da na yi wannan magana mutane da dama sai ba su ji daɗi, wasu ma suna cewa madalla ma Allah ya ƙara. Na ce musu a'a, in an kama wani fa kuka yi dariya, kuma wata ran za a kama naku, abin da ya zo gare mu. To yanzu ya zo ko bai zo ba? To kenan da mun yi dariya a lokacin su ma me da su yanzu? Tit for tat, kamata din sai su ma su dariya, ba za su tausaya ba. Amma wallahi kusan sun tausaya, sun nuna abin da aka yi ba su ji daɗin sa ba gare kai hatta yan ɗariƙu wallahi ba su ji daɗin abin da aka yi ba, da mutane da ƙungiyoyi da yawa sun nuna baƙin cikin su akan abin da ya faru da ni. To kaga irin waɗannan abubuwa ne wanda shike zai faranta maka rai cewa mutumin da ka gana kana saɓani da shi ko ta aƙida ko ta fahimtar wata matsala, amma ka shiga halin kaka na kai bai maka dariya ba. Kun san kullum manzo Allah yana addu'a da shamatatul ada, rabbi la tushmit bil ada, Allahumma inni a'udhuka min shamatatil ada, shine dariyan makiyi a lokacin da ka fada wani yanayi. To kaga a lokacin da ka fada wani, maimakon su yi dariya sai suka nuna bakin cikin su da damuwansu. To kaga wannan sun ƙara dan wata alaka ta dankan soyayya tsakaninka da shi. Domin dan adam kullum lokacin da ya shiga wurin yanayi yakan so mai tausaya masa akai, wanda zai nuna sun fasi ɗinsa akai. An gane wannan? To gaskiyar magana akwai mutane da yawa wanda ni ban yi tsammani da su nuna damuwansu da kama ni ba, wallahi sai kuma ga abin ya zo ya kasance. To sai sa ka so masoyanka sannu sannu, ka ƙi abokin gabanka shi ma sannu sannu. Ba abun mamaki ba ne masoyinka nan ka masa tsananin soyayya wata rana ya zo mai kenan makiyinka. Ba abun mamaki ba ne wanda kake ganin makiyinka ne a waye gari menene shi masoyinka ne ya fitar da kai. Kai har kiristoci, wala akwai kiristocin da fastoci da yawa sun nuna bakin cikin su akan abin da ya faru, wasu ma sun dinga bugo mini da yawan su akan abin da ya faru da ni. Wasu a coci sun yi addu'a.
Tunda akwai da yawan su wanda suke sauraron karantarwa na. Kai, akwai wani a Lagos, wani Kirista da ya bugo mini ya ce, "Wallahi malam, in dan yi addini, addinin ka zan yi." Ya ce in dan musulunta a matsayina na Kirista, ya ce wallahi ne in addinin ka dan yi. Ta ce za ta ai pastor, ni ba da addini, na Allah ne. Ta amma dai na gane abin da yake nufi, na dai gane abin da yake nufi. To kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda ƙwarai da gaske yakan ƙara alaƙa tsakaninka da koda mutum wanda ba musulmi ba. An gane wannan? So gaskiyar magana, alhamdulillahi. Ban sani ba, akwai ɗan kalma ɗaya biyu da wani yake so dai kafin mu ci gaba da karatunmu. Abubuwan suna da yawa, sai dan takaita. Kuma ba lalle ne akwai wasu abubuwan da a matsayinka na mai karanta mai hankali ba zai kace za ka faɗa wa jama'a ba. Yawwa, wannan sai dai a bar su a danne a ɓoye. An gane wannan? Yawwa, dole ne wannan. Yawwa, na'am.
Malam, ni na ce a ci gaba da karatu saboda kusan kowa a nan yana da abun faɗa.
To, karatunmu na ƙarshe da muka yi, in ba ku manta ba, a daren Alhamis mun yi magana akan yare. Muka ce yare, wani suna ganin cewan istilahi ne, amma waɗanda suke da hujja ne suka ce menene yare wahayi ne na Allah. Wa allama Adam al-asma'a kullaha, cewan dukkan yaro, kalmomi da ma'anonin abubuwa Allah ya sanar da Annabi Adam ne, Annabi Adam ya sanar da ƴaƴansa, ƴaƴansa suka sanar da jikokinsa har zuwa lokacin da ake ciki. Amma waɗanda suka ce istilahi ɗin nan, la'alla wasunsu bayan hujjojinsu da suka bayar, tare cewa hujjojin da waɗansu su ba masu ƙarfi ba ne, to amma akwai yarurruka da dama a duniya, yawancin sun bulla ne daga jikin wani yare wanda ana ganin kamar yawancin su akwai istilahi a ciki. Dauki misali yanzu English. English wani yare ne wanda aka samu tsakanin Latin da kuma Greek. An gane wannan? To yawancin su aka samu akwai istilahi din kamar yadda waɗancan mutane suka faɗa. Amma akwai kabilu da yawa ba za ka ce istilahi ne ko sun zauna ne a cewa musawa abu kaza suna kaza abu sa suna ba. Wannan ba haka ba ne. So idan muka ci gaba da maganan yare, mun yi maganan muhimmancin sa cewan in babu yare to da babu al'umma, da kuma dai zanto ba mu da bambanci da dabbobi, da kuma ba da a aiko annabawa ba. To darajar yare ne aka aiko menene? Annabawa. Kuma darajar yare ne muke gane abubuwa. Yau mutum ya kero wani abu, ko abin da ya shafi electronic, ko abin da ya shafi kayan gine-gine, ko abin da ya shafi kayan gona da me, abin da yake fara ya sa masa suna. Sa masa suna din kuma wannan menene? Yare ne. Dan da sunan za a gane me kenan wannan abu. Sai sa Allah da dama cikin Qur'ani yake cewa daga cikin ayoyinsa ikhtilafu menene? Alsinatikum wa alwanukum, bambancin yare. Kaga ƙasa ɗaya yarurruka sama da 200, 300 ga sunan, sai ka samu wani ma bai jin na wani. To gaskiya yare yana da muhimmanci, sai sa malaman usulu da malaman mantiq da malaman nahawu da malaman luga da malaman saraf da malaman balaga, ilmul ma'ani, dukkansu ba wanda bai yi magana ka abin da shafi yare ba, don shine ginshiki din, shine jagora. Sai sa ko da wani darasi kake so ka koye shi, wani abu kake so ka yi, sai ka ji yaren wannan abun. Sai sa na ci yanzu babban abin da yake damun yaranmu ko ƙasarmu nan Najeriya da wasu ƙasashen Afirka wajen rashin ci gaba wajen ƙere-ƙere, rashin ci gaba wajen inventing ɗin abubuwa, shine matsala ta yare. Wala da a koyar da kai a yarenka, to nan da nan za ka samu ilimi ne kuma ka ƙirƙiro abubuwa. To amma yanzu misali kai a ce ana koyar da kai engineering, misali yadda ake haɗa mota, yadda ake yin mota, ko yadda ake yin wasu mashina, ko yadda ake yin wasu abubuwa, abin da shafi ilimin technology ko kimiyya. To kaga kai wanda yaren nan da ba naka ba, sai ka ga kai abin da kake so ka koya ma yaren ma tukunna, ka koyi yaren kuma ka zo ka koyi wannan abin da ake so a koyar da kai. To amma kaga ƙasashen da suka ci gaba irin su China, irin su India, irin su Japan, duk da yaren su suke yi, duk da yaren suke, za ka ga suke kere-keren abubuwa. Su dama yaren suna ji, kaga baka da wahala a ciki, kawai sai wannan abin da ake so a koya maka shi da kai ƙoƙari koya. To amma kai yanzu kalmomin turancin baka sani ba, kana so ka koye su, at the same time kuma kana son abin nan da ake so ka iya shi, ka iya shi, kaga dai wahala. An yi ta ƙoƙari ƙasar nan cin a samu yare na ƙasa wadda kowa yake ji. Misali a nan arewa, Tunda yawancin kowa yana jin Hausa, to duk darasin da a koyar da shi ya zama da Hausa. Bangaren Yarbawa, duk darasin da a koyar, a koyar da Yarbanci. Bangaren Ibo, duk darasin da a koyar, a koyar da Ibo. Amma an ki wannan, an ki. Sai sa sau da yawa muka ci baya. Amma yanzu ka duba yanzu irin China, har duniyan wata suna zuwa, jirgin sama suna kerawa, nukiliya suna yi, ba wani abin da ba sa yi. India ma haka, komi gashi nan suna yi. Japan haka, ba komi ba ne saboda yaran su da shi suke amfani. To amma kai yare wanda ba naka ba, an zo an tilasta maka ce yare na colonialist, yan mulkin mallaka, fahimtar sama wahala. Wata kalma ya kaje ka ta wahalar duba dictionary, mai yiwa dictionary ma ya fassara ma ka gane, ka kasa gane fassarar ma. Kaga wannan matsala ne. Da haɗa intellectual na ƙasar nan gaskiya a sa ya zama dokan ƙasa, a canji yare ɗin nan, a koma da yaren mu, bar yaren yan mulkin mallaka, da mun ci gaba. Amma ba ya gagara. So gaskiyar magana, yare yana da muhimmanci ƙwarai ga rayuwar al'umma da kuma ci gabanta. Sai yasa kaga malaman usulu ba su bar abin da ya shafi yare ba, sun faɗaɗa shi ƙwarai ƙwarai da gaske, wanda kuma kamar yadda na faɗa, insha Allah mu ma da mu faɗaɗa su don mu fahimci abin da suke nufi. An gane wannan? To ba tare ɓata lokaci ba, insha Allah yanzu za mu ci gaba da tafsirin mu. Mun kwana aya ta 266. Mana karanta mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، له فيها من كل الثمرات، وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah sarkin misali. Allah in ya buga misali sai kaga haka yake daram daram, babu ja. Wannan ke tabbatar da Qur'ani littafin Allah ne. Wallahi mu ƙara yaƙini cewan Qur'ani littafin Allah ne. Kuma ba wani yanzu addini a duniya an tabbatar cewa wadda littafinsa yake tafiya da zamani sai Qur'ani. Qur'ani yana tafiya kafaɗa da kafaɗa da zamani. Yanzu me zamani ne yake kafafa da shi? Ilimin kimiyya da fasaha, ko ba shi ba ne? To wallahi yanzu ana ta gano abubuwan da Qur'ani ya tabbatar kuma ilimi ya zo na kimiyya ya tabbatar haka yake, ba daɗi ba rage. Tun daga halittar ɗan adam da abubuwa na ƙere-ƙere suke fitowa yanzu, in aka duba sai ga yayi Qur'ani tun shekara 1400 da ya wuce ma manzo Allah ya riga an sanar da shi. Sai sa masu bincike, wani yake ce mini da malaman musulunci sun karanta science, wallahi da dai taimaka wajen shigo da waɗanda ba musulmi ba cikin musulunci. Kazan su masu ilimin kimiyya da fasaha, musamman wanda ya karanta science, shi kawai abu ne wanda ƙarara gashi nan shi a wurinsa wannan fari ne. To in ka zo ka ce masa baki ne, ba zai taɓa yadda da kai ba. Sai ya nuna abin da ka faɗa ƙarya ne, sai ya nuna ma Allah ma ƙarya in ya ce baki ne. Ko a gane ba ne? Amma in abin da ya karanta na kimiyya cewa fari ne, kace fari ne, kuma a binciken sai tabbatar da fari ne, to yanzu yanzu bature zai mika maka wuya. Yanzu zai mika wuya kuma dai in ja ba abin da ilimi ya tabbatar. Amma akwai wasu da aka samu saɓani tsakanin ilimin kimiyya da littattafansu, wannan har ya kawo kashe-kashen malamai a wannan lokaci din da kuma fitintun da rigingimu. Ya zanto abin da malaman suke karantarwa ya saba ma abin da littattafan suke faɗa, sai jawo Saɓani da rigingimu da fitina da kashe malamai da wasu zai kaura. Amma musulunci, alhamdulillah, ba samu irin wannan ba. Duk abin da Qur'ani ya zo ya tabbatar, a duk abin da ilimin kimiyya ya tabbatar, sai ga Qur'ani ya tabbatar da shi. Sai ga Qur'ani ya menene? Ya tabbatar da shi. Yanzu misali gashi, mu ɗauka magana cewa idan mutum ya mutu za a raya shi. Ba Qur'ani ya tabbatar da haka ba? Amma Larabawa suka ƙaryata. Sai suka ɗauko kashi ma suka samu manzon Allah sallallahu alaihi suka ce masa, wannan idan ya diddige ya lalace kake ce za a tayar? Yanzu ilimin kimiyya da bincike DNN ya tabbatar da cewa a jikin mutum akwai abin da bai lalacewa har abada da a same shi, kuma an so a sake abin nan ɗinsa, me ake ce masa ne? Eh? Bai, me ake ce masa ne? Eh? Akwai ɗan tagwai da ake ce masa, me ne kan ne? A yi photocopy sa ne ko me? Yawa, colon, yawa, yawa. To kalmar da suke amfani da ita kenan. A kera irinsa, a sake yin irinsa, kamanninsa za a sake yi. Ilimin kimiyya ya tabbatar da wannan. Yanzu akwai wata dabba mai kama da ɗan adam, sama da miliyan 300 aka rayu da ita a ban ƙasa. Yanzu masu ilimin kimiyya sun tabbatar da in ana so su irinta, su ga lab su irinta, za su iya yi da ƙwayan menene? DNN. DNA kai DNA. Ko gane ba ne? Yanzu misali Allah sauka a yi hatsarin jirgin sama. A yi hatsarin jirgin sama sai mutane su ƙone. Da suka ƙone, to ana so a biya diya. Sai kai ka zo ka ce kana da ɗan uwa, wanda ya ce yana ɗan uwa ne ya ce na ɗan uwa. To amma me zai tabbatar da ina ɗan, me zai tabbatar ɗan uwan naka ya riga ya ƙone? DNA. Ko me aka samu a jikinsa, ko mun kankan, ko farcensa aka samu, ko farcensa aka samu, in dai aka je aka auna shi, ko guminka aka ɗiba, in zai tabbatar. Za a gano wannan ɗan uwanka ne. In aka sake auna, kai ma za a gano ɗan uwanka, wancan ma za a gano. Kaga ilimin kimiyya ya dace da abin da Qur'ani yake karantarwa. Cewa abu ne mai abu mai sauƙi a wurin Allah in ka mutu ya sake ta da kai. Akwai ƙwayan halittar naka tana nan. Kaga sai mu gode ma Allah da littafi mai dace da Alƙur'ani. An gane wannan? Allah ya ce, "Aya waddu ahadukum an takuna lahu jannatun min nakhilin wa anabin tajri min tahtiha al-anharu lahu fiha min kulli thamarat."
Suna ce wai yanda an dawo, wai guda daura daga yanda Malam Mango ya tsaya.
Min da Malam Mango ya tsaya? To amma kai karanta wannan ayan kace nan za a tashi ai.
Eh, na wanda muka kwana ni da kai.
O, a a, to mu je inda A to, a inda an yi mu tsallaka kawai.
kuma da Malam Mango.
A to a tsallaka mana, a to kuma ai laifinka ne kai kuwa.
Allah ya gafarta malam. Na mai damu barza su ne ai.
A barza su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان، إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce, "Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas."
Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wannan aya tana maganan girman cin riba ne, wadda kuma ita ce babban musiban musulmi yau a duniya. Ba kowa ne wadda yake cin riba da kai masa wa'azi tsakani da Allah ya je yarda ya bari ba. Kuma ba wani laifi gaba ɗaya a duniya wadda Allah ya ce zai faɗa da mai yin sa sai riba. Zina laifi ne babba, amma Allah ce bai ce zai akwai faɗa ba. Sata haka, luwaɗi haka, da sauran laifuka, kisan kai, duk laifi ne manya-manya, amma ba laifin da Allah ya ambace shi ce mai yin sa akwai faɗa tsakaninsa da malacinsa, shine Allah. Kuma shine kawai laifin da manzo Allah ya kwatanta da cewa da ƙaramin laifi kamar mutum yayi zina da uwarsa a ɗakin Ka'aba kowa yana gani. Ta kun ga ya kamata mai hankali ya guji riba. Menene riba? Shine a yi maka ƙari akan uwar kuɗinka asali da bashin da ka bayar. Ka ba da ₦100, a baka ₦100 da ₦2 ko ₦3 ko ₦5. Ka ba da ₦1000, a baka 1,500 ko 2,200. Ko mun kankantan ƙari, in dai an saka shi a matsayin yarjejeniya na ƙari ko mutum ya ɗauka, to ya zama riba. Sai kuma riba da ake a zamanin jahiliya na ribar nasiya, shi kuma wannan bashi ne da aka biya mutum gwargwadon daɗewansa, gwargwadon ƙarin da aka yi masa, ko kuma yanzu aka zo musanya ƙara a samu fifiko a tsakani. To duk wannan nau'i ne na riba da musulunci ya hana. Saboda nan riba haramun ne. Idan mutum ya ba da bashi, ya ba da ₦1000, to a dawo masa da ₦1000. In ya ba da naira miliyan 1, a dawo masa da miliyan 1 sa, ba ƙarin koko ba. In ka ƙara fa shine riba. Yawwa, in kuma abu jinsi guda ne, misali a ce ko dibino ko nama ko alkama ko gishiri ko a waɗannan abubuwa, to in za a yi musanye, trade by barter kamar da shi ake yi, to ya zanto yadan biyadin, mithlan bi mithlan, ya zama kal da kal, hannu da hannu. Wa man zada a wista zada faqad arba, wanda ya ƙari ko yana ya ƙara masa, to fa ya ci riba. Yawa, to amma yanzu kusan irin wannan ciniki ba cika yawan yin sa ba, tunda alhamdulillah ga kuɗi nan, ga currency nan, ana an wuce wannan. To yanzu wannan na banki ɗin nan wanda mutane suke, wanda Yahudawa suka bata duniyar musulmi da riba, to ita ce babban musiba. Kuma yana cin alamun tashin kiyama, yawancin riba za ta yi yawa. Allah ka tsare mu. Yawa, ina yi wa kaina nasiha, ina maka nasiha, kar ka yadda ka karɓi riba, kar ka yadda. Yamhaqullahu riba wa yurbu sadaqat. Kar ka yadda, riba mummunan abu ne. Allah yana fushi da masu yi, akwai tsinuwa ma ga masu cin riba, tsinuwa. An gane wannan? Yawa, kuma wanda suke cewa naira babu riba baya shiga kuɗin mu na wannan zamani baya shiga, wannan yashashen ra'ayi ne. Tunda matsayin su na kuɗi ne, shikenan ai riba dai shiga. Inda ba kuɗi ne ba, dama me kuɗi ne kan ne fa? Ai kima ne kuɗi, ba wani abu ba ne, kima ce. Yanzu ₦10 in gwamnatin Najeriya ta za ta iya mai da kimanta ta zama menene? Miliyan 1, shikenan za ta zama 10,000, 20,000. Ko gane ba ne? ₦5 in aka ga dama, ₦5 da za ce yau kimanta ₦1000 ne, kuma shikenan ya zauna. Ko ba haka ba ne? Kuɗi ba wani abu ne illa kima ne. To tun da kima ne kuma riba za ta shiga. Tare cewa na san a nan kasan wadda akwai da suke da irin wannan ra'ayin cewa wai riba ba ta shiga naira. Wannan kuskure ne, ya saba ma ainihin ra'ayin malamai na gaskiya. Yawa, bayan na ambaci sunan su ba, kun san su masu wannan ra'ayi din. Yawa, Allah ya sauwaka. Allah ya ce ga misali abin da zai faru da masu cin riba ran tashin kiyama. Mai cin riba zai tashi a matsayin mahaukaci, majanuni. Abin da ayan take tabbatarwa kenan. Allazina ya'kuluna riba, Allah ce wanda suke cin riba shine a musu ƙari in sun ba da bashi. Wato bi ma'ana suke mu'amala da riba.
Ba lalle kawai sai ka ɗauka ka ci a baki ba, a ana nufin mu'amala. Ya akulu da aibi mana ya ta'amaluna bir riba, wasu ke mu'amala da riba wajen saye da sayarwansu ko ba da bashin su. Allah ya ce la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min. Idan tashin kiyama ta tsaya, yadda kowa dai tsaya normal a tsaye cir, ya je wajen awu, wajen hisabi gaban Allah, to maci riba shi ba zai tashi ba. Shi zai riƙa daguwa ne yana buguwa ya zama mahaukaci. Kamar yadda mutum a duniya idan aljani ya taba shi zaka ga alamun hauka tare da shi, za ga yana wasu abubuwa na fitan hankali, ya faɗi ya tashi, ya faɗi ya tashi, aljanin ya matsanani. To kwatankwacin masu cin riba ran tashin kiyama sai a matsayin mahaukata. Ran tashin kiyama ko ai ga dan mai cin riba a duniya ya sani. Wannan ce kubar da ai musu ba tambaya, da kaga mutum ya dagu ya bugu, ya dagu ya bugu, yana kudundune, yana tambulin har zuwa wajen auna awu, to na macin riba ne kawai. Su da aka muku sakamako da haka. Kuma na ta tabbatar da ku akwai masu na menene na aljin, ya takhabbathu shaytan min almas. An gane akwai masu, sai yasa dukkan Ahlus sunna sun tabbatar akwai shafan aljanu. To amma abun mamaki, me yasa waɗansu kungiyoyi suke karyata ne? Hatta Kirista sun yadda aljani yana taɓa mutum, hatta Kirista sun yadda. Yasa ma da ga a coci ma suna cirewa mutum aljani. Amma yau ga wasu ɓangare wanda suna iddayin cewa Ahlus sunna ma ba sai da cire, ba sai da aljanu yana taɓa mutum ba. To idan aljani yana taɓa mutum sai kace babu magani, to ai ka karyata manzo Allah. Li kulli da'in dawa, alimahu man alimahu, jahilahu man jahila. Manzo Allah ce babu wata cutar da babu magani. Allah bai saukar da cuta ba, zai saukar da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda ya jahilta ya jahilta. Sai ka ce ba ruqiya, to she to me za a yi? Gaya mun, in aljani ya shafi mutum me za a yi? To me za a yi? Shi ke za a ce babu magani sai a kai shi wajen boka, ko me kake nufi? Ga manzo Allah shi kansa yayi ruqiya. Mutumar mata ta zo wajen maza dan jaririnta, ta ce ya Rasulullah, inna ibni hadha lahu lamam. Me lamam? Shine masul jin. Manzo Allah yayi masa addu'a, yayi masa ruqiya, yaro ya dawo yadda yake. Har ta ɗauki mene kyauta ta bai manzon Allah sakamakon abin da ya mata. Ga sahabbai sun yi, tabi'i tabi'i sun yi, duk su Ibn Shaykhul Islam tabi'a duk sun yi magana kan ruqiya. Amma wasu suna cewa bokanci ne, bokanci ne. A'a, ku bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Yes, an yadda akwai wadansu suna bokanci, amma ruqiya ba bokanci ba ne. Yawwa, illa ya ka nasiya da masu ruqiya, in mace ce kaka keɓanta da ita, kar kuma ka taɓa jikinta. Ba keɓanta ko bi sai kai ta a ɗaki ko a mota ko a zaure ko a hotel, ba kuma taɓa jikinta. Magabata sun yi wannan. An gane wannan? Idan kuma namiji ne da ka yi masa, ba maganan ku yi ciniki sai ya baka kaza. A'a, don ya baka kuɗin, ya baka kuma aljanni ya zo bai fita ba, ba ka ci me? Kaga ai ba daidai ba ne. Balle yawancin ruqiyan magabata ba sukan yi fi sabilillahi ne sukan yi. Amma in mutum shi da kansa for his own ya ɗauka ya baka, babu laifi ka karɓa. Manzo Allah ya yi ruqiya ka bashi raguna guda biyar, mata da ya karɓi ɗaya, ba da biyu aka baka. Amma ka ce wai sai an yanki kati, ka zama suna ne wai sai an yanki kati. Wannan damfara ce. Akwai kuɗin kati din musamman, wasu sama ₦1000 kamar wani likita. Azumi sun rage ko? Oh, da azumi sun rage ko? To waje su karɓa saboda darajar wata. A'a, su ji tsoron Allah. Ba wani maganan kati, ka taimaka kamar da manzo Allah ya sabai suka ba su yi lada ba su ba da kati ba. In Allah ya sa ya fita, me shi da kansa ya ɗauki wani abu ya baka, shikenan fa nema. Manzo Allah ya ga Umar ya ce in aka ɗauki aka baka baka roka ba, ka karɓa, baka roka ba. Akwai mutane da dama da na sha musu ruqiya, ni ban taba karɓan koko ba wurin su ba, ba da ya ce ya taba ban koko ba, babu shi. Kuma ban san iya adadin da na yi musu ba, musamman ma lokacin da dawo daga Islamic University ta Madina. Wallahi a rana ɗaya dan yau mutane 10, mutane 20, amma ban taba karɓan koko ba ne. Ba ban taba karɓan koko ba. Saboda ka ba daidai ne ka buɗe kana cutar mutane, ka gana karɓan kati ₦1000, ₦500, a zo kuma abin bai yi magani ba kenan. To wannan kuɗi kaga ka cuce shi. In yi maka Allah ya sa kuma ran tashin kiyama za a yi maka hisabi.
Ai sabon manzo Allah da suka yi ruqiya ma wadda maciji ya cije shi ko kunama ta cije shi, sai da ya warke. Da bayan ya warke ma aka ba su ma suka yi kokwantan karɓa, suka ce kai he mun je mun tambayi manzo Allah halaccin sa tukunna. Kama kai tun bai ba ka karɓi kuɗi kafin alƙalami ko? Taron da aka malamai mu suke cutar mutane, wai kawo na kafin alƙalami. Eh, to na kafin alƙalami ne ba a mayarwa fa, ko maganin yayi ko bai yi ba, kuɗinka ya tafi. La darar wala darar, musulunci bai da baya, musulunci baya da yaudara, sayan biri a sama ko kifi a ruwa ba kamo maka ba, wannan baya yi. Allah ya sauwaka. So wannan aya ta tabbatar da akwai masu na shedan, kamar da hadisi ya tabbatar, aikin magabata ya tabbatar, kuma ta nuna cewa ran tashin kiyama maciya riba za su tashi a matsayin mahaukata. Me yasa Allah ya musu wannan irin hukunci za ta yi mahaukata? Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba. Suka ce a'a, su abin da suka ɗauka da cin riba da saye da sayarwa ba shine bai'u ba, duk ɗaya ne. Kuna ne me suke nufi su ce a nan? Waye gane abin da suke nufi su ce da suka ce da ciniki da mu'amala da riba duk ɗaya ne? Me suke nufi su ce? Me suke nufi su ce? Halal ne? Eh, to halal ta ina kenan? Wai su abin da suke nufi, ai shi saye da sayarwa abu ne wanda kake dan ka karu, haka ne? Suka ce to riba ma ana yin ta don a karu ne. Riba ma ana yin ta menene? Don a karu. To tunda ciniki da ake saye da don a karu ne halal ne, ita ma riba kuma ana yi don a karu ne, to ita ma mai hukuncin ta halal ne. Kaga wannan suna fito na fito da Allah ne, suna so ci gyaran Allah. Sai Allah ya mai musu martani, ya mai musu raddi, ya ce a'a, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. In ma ciniki da ka samu ƙarin kuɗi a kai, shi ma riba da ka samu ƙarin kuɗi a kai a wannan mu'amala, to ciniki ne Allah ya hana, amma riba samun kuɗi ta wannan hanyar ka Allah ya haramta. Ba shi kenan ba, kaga Allah ya masu da martani. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbi, duk wanda wa'azi ya zo mar cewa riba haramun ne, wa'azi ya zo masa, wai sako ya iso masa, kaga kenan mafhumul mukhalafa, wanda wa'azi bai zo masa ba fa, in ya ci riba babu laifi. Misali wanda suke rayuwa akan dutse ko a ƙauye da jahilci yawa, to nan sun ci riba ba su da laifi dan wa'azi bai zo musu ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah ya ce bai azaba mutum sai sako ya ishe ka. Sai za ka ta ake cewa ko a wannan zamani ko a na gaba, yanzu akwai waɗansu suna wata ƙasa ko wani lungu ko dutse, ba su da labarin manzon Allah ya zo, don sun mutu ba su tafi wuta ba. Me yasa ba za su tafi wuta ba? Sako bai ishe musu ba. Allah adali ne, Allah bai maka azaba sai in manzo ya zo maka, an maka wa'azi, an sanar da kai, an kanta da kai kaki, sai Allah ya maka azaba. Amma in sako bai ishe maka ba, kai baka da labarin akwai wani sunansa Muhammadu, a annabi ne, a manzo ne, ya zo da musulunci, kawai kana kan dutsen ka, kai kafurcin ka, kai tsafin ka, kai shirkan ka, ba za ka tafi wuta ba saboda adalci na Allah. Ko gane ba ne? Amma in wa'azi ya zo maka, gargaɗi ya zo maka, ka kafurce, to shikenan. Yawwa, wannan ya tabbatar da cewa mutum koda ya maka laifi, kar ka azabtar da shi, kar ka mozanta shi, sai laifinsa ya tabbata. A daidai wannan nake kira da jami'an tsaro, ko gane, musamman na ciki. In nace jami'an tsaro na ciki, su sun sani, da sauran waɗanda security menene agent. Ba daidai ne a matsayin mutum suspect ne, suspect ne, laifinsa bai tabbata ba, a fara masa azaba. Wallahi ku ji tsoron Allah, musamman ƴan uwanmu musulmi, ku ji tsoron Allah. In dai a musulunci ne, ba a tozarta mutum, ba a walakanta shi, ba a torturing ɗinsa, sai in ya tabbata laifinsa ya tabbata ta hanyar shaidu ko kuma ikirari da kansa, ya yadda shi da kansa cewa yayi. Kuma ikirarin ba wai an tilasta shi ba ne, ba an zare masa idanu ba ne, ba an yi torturing ɗinsa ba ne, ba an dake shi ba ne, ba an sa masa lantarki a jiki ba ne. A'a, shi da kansa ya confession, confessional statement, ya ce wannan laifi na yadda ni na yi, to shikenan, wani sai a masa hukuncin da doka ta ce ai. Amma mutum a matsayinsa na sarki zarge, mutane nawa ne waɗanda aka cutar da su daga baya aka gano they are innocent, ba su yi laifi ba, ba su yi laifi ba. To azaban da aka yi musu ba, A lahira ba kun san Allah ba zai bari ba. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ba zai bari ba. Sai in shi wanda aka azabtar da shi tukune ce ya yafe. To ran lahira kuma ba yafiya. Ya kamata ku san haka. Duk yafiya ina ke yin ta? A duniya ne. Sai manzo Allah idan haka manzo Allah ya kira ga sabon sai ce duk wanda yake da wata mazalama, wani abun cuta ko zalunci da ya wani ma wani, ya ce ka nemi ya yafe maka ko ka mayar masa kafin a je inda ba maganan yafiya ba maganan a mayar, shine tashin kiyama. In ka cuci wani ka mayar masa, wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, saboda haka nan ba daidai ba ne a fara walakanta mutum, a tozartar da mutum ba tare da an laifinsa ya riga ya tabbata ba. A bashi a matsayin menene? Zargi. Ya tsaya a nan. Amma in laifinsa ya tabbata shikenan, ya masa hukuncin da ya cancanta. Wannan nasiha ne ga 'yan uwan musulmi wannan suke aiki a security agency. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu mau'izatun min rabbi fantaha falahu ma salafa. Wanda wa'azi ya zo masa ya gane cewa cin riba haramun ne ya bari, to shikenan falahu ma salafa. Abin da yayi daga baya can na cin riba gabanin wa'azi ya zo masa ko gabanin a haramta riba, to nan ba komai, an yafe masa, bai laifi ba. Wato ka ci riba tun ai kusan riba daga baya aka haramta ta. To waɗanda suka ci riba gabanin a haramta ta ba su laifi. Sa'an wanda kuma bayan an haramta ta amma ba su da ilimi, labari bai zo musu ba, suka ci, wannan su ma ba su da laifi. Falahu ma salama, abin da suke ba da kama masa shi ba. Kuma wa amruhu ila Allah, al'amarin wanda ya ci riba yanzu shikenan yana wurin Allah, a ga zuwa gaba zai sake ci ko ba zai sake ci ba. In ya ci ne za a kama shi, in bai ci ba fa da haka sai da haka Allah ya kargare ce wa man ada, wanda ya koma ya ci riba bayan wa'azi ya zo masa, bayan ya gane haramcinta ya koma ya ci, wato bayan ya tuba ya sake komawa, to fa ulaika ashabun nari, wannan ƴan wuta ne kawai, kuma hum fiha khalidun, da su dawwama. To yayi kenan? Shin cin riba kafirci ne? Ba kafirci ba ne. To amma kuma an sani ba mai dawwama a wuta sai kafiri. Manzo Allah ya ce wanda ya mutu daidai da girman atom, atom shine abin da yafi kankanta kankanta. Da binciken kimiyya ana ganin kaman cewa atom shine ƙarshen kankanta. A ilimin yanzu ya tabbatar ba shine ba ne. Akwai waɗanda yanzu kankantan suke bincika ƙarshen ta a ga ƙarshen ta. Ka nika gari, kai ta nika gari, kai ta nika gari, kai ta nika gari, iya gwargwadon nika shi da kai dai ta nikuwa ne. Ashe kenan kaga gano ƙarshen kankanta abu ne mai wahala. Ko ba gane wannan ba ne? To wanda ya mutu a ɗauka daidai da ƙwayan zarra ɗin wanda ba ita ce ƙarshen kankanta ba, maza Allah ce ba zai dawwama a wuta ba. In dai akwai daidai da ƙwayan wannan abun wanda ido bai gani sai an sa microscope kafin ido ya gani, in dai akwai wannan na imani, ko ya shiga wuta sai ya fita. Da haka kenan musulmi baya mai kenan, baya dawama a wuta. To yanzu gashi an ce maciyin riba dai dawama a wuta, yaya kenan? Saboda kar a samu contradicting tsakanin abin da aka yi. Yanzu gashi an ce za su dawama, kuma an san cin riba ba kafurci ba ne. Kuma wanda aka ce maciyin riba ba daidai da ƙwayar zarra na imani a zuciyarsa ba dai yi ba ma. Ta ya samu imani ma yafi zarra, yafi kayin kama, yafi dutse ma kila. An gane? To ya ne? To malam bismillah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Saboda Allah ya ce wanda ya ce bari daina cin riba bai yi fito na fito da Allah. Kuma ya ki daina.
Ya ki daina.
Ci gaba da yin.
Ya ci gaba da yi.
Ya yi fito na fito.
Ya fito na fito da Allah. Ka kokarta malam, je ka.
Abin da ya cancance shi ne rahaman Allah ne ya rufe shi ya canza masa.
Abin da ya cancance shi ne rahaman Allah zai iya rufe shi.
Abin da ya cancance shi ne dawwama a
Shi abin da ya cancance ne dawama a wuta. Amma malam ya ga dawo da masa rama. Ka kokarta wani malam, yawwa. Na san kai kana research. Very intelligent.
Malam, shi wannan ke magana kan dawama a wutar. Makamancin su kamar na kisa.
Yawwa. Dukansu Dole zaman ne.
Zamanin ne. Amma shi wancan da Allah yake magana zai ce khalidina
fiha abada. Su ne za su dawama. Wato kenan na fahimce ka nan tunda ba ce abada ba. Ka kokarta, very good. Wani ko Malam Ibrahim? Na'am. Na'am.
Zai iya zama mai dawwama
Eh, zai iya zama mai dawwama a ciki har abada. Idan in halla Yawancin malaman sai wasu suka tafi kenan cewa wanda ya doge yana yi yana yi bayan wa'azi ya zo masa, to akwai yiwuwan shi a wurin sama halal ne. To wanda ya halatta haram menene? Kafiri ne. To kagan yan kafiri ne kuma ba matsala, dai da wama wuta. An gane da matsala take? Wannan shine ainihin yadda suka daidaita ayoyi din. Wanda ya halatta haram ko da bai ci ba, ko da ba aikata ba, mai hukuncin sa? Kafiri ne. Domin halatta da haramta haƙƙin wane ne? Allah da manzonsa. Ba wani malami a duniya da ya isa ya ce abu kaza haramun ne in ba Allah ne haramta ba, bai sai ce abu kaza halal ne in ba Allah ne da manzonsa suka halatta ba. Don haka da halattawa da haramtawa ba a bai ma kowa a duniya ba, ko malami ko wane ne shi. Allah ne da wasu suka keɓanta da wannan, su suke damar su ce abu kaza, wannan su ce halal ne ko su ce haramun ne. Amma ni ban isa ba, kai baka isa ba, wancan bai isa ba. Sai za ake cewa kada wani malami ya gegen haranta wani abu ba tare da yayi bincike ya tabbatar da ko akwai aya ko hadisi a kai ba. In ba haka ba zai shiga hurumin Allah, wanda shiga hurumin Allah kuma Allah zai azabtar da shi. An gane wannan? Allah ya ce.